Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan mai suna Gidan Magajiya, mallakar Ummu Yasmin. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe, wato ku danna alamar ƙararrawa. Ku yi mana liking, sharing, comment shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce dai taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif wacce zan karanto muku. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Magajiya, babi na huɗu. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji cewa knocking ɗin ƙofar da aka yi ne babu shiri ya dawo da su cikin hayyacinsu. Tashi Surayya ta ta buɗe ƙofar. Gaishe da ita Hanifa ta ita ce, "Ina antinmu take?" Tana ciki, ta bata amsa a taƙaice. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Matsawa Hanifa guri ta yi ta shiga cikin ɗari-ɗari don gudun masifar antin tata ta ce, "Anti, assignment za ki mun." Takaici ne ya kama Nihila ta ce, "Hanifa, zan ci ubanki, baki san abin da ya faru da ni ba ne kike min maganar assignment? To da me ma wai zan miki assignment din bayan babu wayar? To ba ga laptop ɗinki ba? Ai na ga Uncle Buhari yana yi min a ciki." A fusace ta yo kan yarinyar, fita ta yi a guje, dawowa ta ta zauna ta ja tsaki ta ce, "Wallahi Surayya, in ban saita wa Hanifa zama a gidan nan ba, ba za ta bar ni na sake ba. Ke dai bari, kuma muna cikin jin daɗin mu ta zo ta katse mana." Tsaki Nihila ta ce, "Ni fa kin ga nipples ɗina duk ya kumbura ya fara yi min zafi." Dariya Surayya ta ce, "Za ki saba ni, sai dai ma nan gaba ki ji daɗi."
Ci gaba suka yi da firarsu. Ƙofar mata. Ɗaurin ɗan kwalinta ta cokalo gaban goshinta ta gyara zaman kujerarta. Dare ne, amma kamar rana, babu abin da bata siyarwa in dai ana cinsa. Don haka gidan cike yake da mutane na arziki da akasin haka. Didana ne ɗan zuba abinci, ita kuma tana amsar kuɗi. Fakar idanuwan Magajiya ya kai cinyar kaza bakinsa. Allah ya kai idanuwanta, sa hannu ta warce kazar ta ce, "Allah ya kama ka ɓarawo. Wai kai mai iksa duk inda haram take kana nan ne. Yanzu da ban gani ba da cinyewa za kai? To wallahi ni ma ko jijiya ban ci ba balle kai." Bakinsa ya rufe da tafin hannunsa ya ce, "Magajiya, kin ga yadda kika bige min baki kamar zaki cire min haƙori? Cas, ana yi muna jin daɗi. Da ma kin cire mai ya rasa na samartaka," cewar Rabi. Banza ya yi masa, amma yau ya yi alkawarin sai ya koya wannan ɗan daudin mai shiga harkar da ba a sa shi ba hankali. Saudat mai idon cin naira ce ta shigo sanye da baƙar doguwar riga ta yafa mayafin ɗan kwalin doguwar rigar. Babu sallama ta faɗo cikin gidan. "Dinana," ta ce, tashi ya ce, "Na'am, ta samu ne?" Haɗa rai ta ce, "Ka zo mana ka ji." Riƙe rigarsa Falmata ta ce, "Ya za ka tafi bayan ba mu tashi ba?" Hannunta ya buge ya ce, "Oh, yanzu kika gane muhimmanci na? Ai yanzu kika gane muhimmanci na, na tafi sai na dawo." Kafin ya karasa maganar da yake tuni Rabi ya ture shi ya zauna a kujerar da Dina na ke zaune. Fari yayi da idanuwansa ya ce, "Mutuwar wani tashin wani, haka gazawar wani ƙwazon wani, Allah ya kashe ya bani." Ya faɗa yana buga cinyarsa haɗi da gyara ɗan kwalin ture ka gatsiyarsa. Bakin nan ya sha jan baki sai sheƙi yake yi. A fusace Dina ne ya ɗaga Rabi'u sama ya ce, "Yau zan nuna maka kai ƙaramin ɗan iska ne, shege ƙaton banza." Cizo Rabi ya gasa wa Dina na aka, babu shiri ya jefar da shi ya zunduma ihu yana sosa kai. Domin gani yake yi anya shegen ɗan iskan nan bai haɗo mai har da ƙwaƙwalwar kansa ba, cewa yayi, "Wallahi ka bari na taso sai na nuna maka ni ɗan iska ne, ni zaka fasa wa kai?" Cikin wahala Rabi ya tashi yana dafe kwankwasonsa, fuskarsa duk ƙasa saboda alkafurar da ya yi a ƙasa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Magajiya Bulama, ku duba min akwai kwankwaso a jikina kuwa? Kar dai ɗan mai dattin hulan nan ne ya cuce ni ya cire min shi na rasa na haihuwa." Daina ihu Dina na ya tsaya cak ya ce, "Kaɗan ka gani wallahi, shege mai mai da kansa mace." Tashi Magajiya ta ce, "Ga hanya nan, tun kafin in sauya muku halitta ku yi maza maza ku fitar min daga gida, ku yi faɗan ku a can, na gaji, wannan wani irin hali ne, kullum a ce sai an yi faɗa a gidana?" Saudat ce ta ƙarasa shigowa tana taunar cingam, kallon off and down take yi wa kowa sai da ta gama shan ƙamshin ta kana ta ce, "Kai Rabi'u, gaskiya abin da kake baya kyautawa, dukkan wani wulakanci da Magajiya ke mana ai kai ne kake ja mana, ko ba haka ba ne Asho?" Asho da yake zaune a ƙasa ya mimmiƙe ƙafafuwansa sai shan wiwi yake yi, ya ja ya fesar ya ce, "A to faɗa masa dai wallahi kar ya bari su haɗu da oga Manjagara, dan ciki yake da shi, duk wani bala'i shi yake ja mana." Alhamdulillahi, kin ji ko? Ai shi saka na ce miki tun wuri ki raba Rabi'u da gidan nan. Wasu taurari ta gani na gilmawa a idanuwanta sakamakon farantin da aka juya yaji to da ragowarsa a jiki. Rabi ne ya buga mata a fuskarta, ihu ta saka tana cewa a taimaka mata ya fitar mata da hanci sosai, mutane suka zagaye su ana ta kallo. Wannan diramar wasu ba don komai suke zuwa gidan ba sai don wannan faɗan nasu. Ku dakata, wallahi zan kira wasu Sajan Bala su yi muku ɗaukar amarya. Na gaji, na gaji. Yanzu kuke ɗan wannan gidan ku raba ni da shi, kafin ku raba ni da shi to ni bara na raba ku da zaman banza. Duk ku tafi gidan gyaran hali. Manjagara ne ya shigo ya ce, Bar ni da kowane ɗan iska, ni ne maganin su kai dina na. Ai dama na ce zan damƙe ka ko? Yana faɗar hakan ya zaro wata lafceciyar wuƙa, ai tuni gidan ya dare kowa ya fita. Daga Rabi sai Asho ne kawai ba su fita ba, Rabi ne ya ce, "To, kowa ya tafi, bara ni ma na yi nan ka a reɗe min ɗuwawuna in rasa wanda zan juya. Na san halin 'yan daban nan ba imani gare su ba, musamman ma wanda ya haɗu da bakin iyaye." Yana faɗar hakan ya juya zai tafi, jin ɗumin wuƙa a wuyansa. Zara idanuwa ya shiga yi, tuni hawaye suka fara zirya a kan kuncinsa. Allah ya gani bai shirya mutuwa yanzu ba, da ƙyar yake haɗiyar yawo. Manjagara ne ya ce, "Me kake cewa?" Wai daman cewa ne, bara na fita na barwa maza gurin. Ya faɗa a rarrabe yana zara idanuwa kamar wanda ya wa sarki ƙarya. Tsawa ya daka mai ya ce, "Za ka faɗan gaskiya ko sai na raba maƙogwaronka gida biyu, ka je lahira kai bayani dalla-dalla." Kuka ya shiga rairawa, jikinsa har rawa yake yi saboda tashin hankalin da yake ciki, ya ce, "Dan girman Allah kai min rai, kwaran kwatsar dubu babu abin da na ce maka. Anti Margarita, ki saka baki, yayi Bulamas ka sa baki, kai uba ne a gare ni." Wata dariya kawo Bulama ya sheke da ita ya ce, "Rabi kake ko wane ne, kai ka manta irin cin mutuncin da kake yi min? To wallahi kowa ya ji da kansa." Kawo, hannun mutum baya riɓewa a yau, ko mene maka ai kai babba ne, ka tausaya mini. Ka ji da shi, so nawa ake yankewa mutum hannu, ai sai dai kar a kuma. Magajiya ce ta ce, "Manjagara, ƙyale shi, ai ko yanzu ya gane kuransa ko?" A magajiya, da kin bar ni ko hannunsa ne na reɗe mai. Langwabar da kai ta ce, "Don Allah manjagara bassa." Cire masa wukar yayi ai da gudu ya fita, dariya kawu yake har da riƙe ciki. NNDC Quarters. Assalamu alaikum Hajiya. Hajiya da ke zaune kan kujera sai girgiza kafa take ciki ciki ta amsa sallamar Izzatu. Izzatu bata damu ba, ta san hali, ta ce, "Hajiya, wai Intisar ce ta ce min ke ce kika sa min mukulli. Shine yanzu na dawo ƙofar a rufe shine." Kallon sama da ƙasa Hajiya ta shiga yi mata ta ce, "Au, dan Allah?" Takaici ne ya ishe Izzatu amma sai ta danne ta ce, "Dama fita ce ta kama ni babu zato, har na manta ban kulle ba, saboda ina ganin kamar ba zan daɗe ba." Sai da ta gama shan ƙamshin ta kana ta ce, "Ba zan baki mukullin nan ba sai mijinki ya dawo. Ya ga abin da kullum kike yi. In ban da tsabar iskanci da wulakanci da son ruguza martabar gidan nan, ke kullum kafarki a waje? Wallahi aka ba wani a layin nan biro da takarda tsaf zai iya zana ki har waɗannan tayani munin naki." Gaban Izzatu ne ya faɗi ta shiga uku. Hajiya na son ballo mata ruwa. "Hajiya, dan girman Allah ki haƙuri, wallahi ba zan ƙara fitan nan ba. Fitan nan dole ce ta sa na yi ta, ko shi fa ban faɗa ba, na sha'afa." "Ina za ki iya faɗa mai Almira mai fuska biyu? Anya Izzatu kina son ki shiga aljanna kuwa?" Hajiya ta faɗa tana jijjiga kai. Tashi Izzatu ta yi daga durƙusan da ta yi ta karkaɗa rigarta. Ai kafin ta fita, tuna Hajiya ta yi wuf ta fita. Tsayawa ta yi a kusa da ƙofar Izzatu daidai da isowar Izzatu da Hamisu mai yi musu wanki da zarto a hannunsa. Cikin faɗa Hajiya ta ce, "Wallahi ka ƙaraso gurin nan, to a bakin aikinka." Turus ya tsaya ganin uwar masu gidan ce, juyawa zai yi Izzatu ce ta ce masa, "Wa ya saka ka? Ni ce nan ko Hajiya? Kai kawai abin da na saka ka. Wallahi tunda har na biki ta lallami baki bani ba, to zan gwada miki ni 'yar zamani ce. Dan mijin da nake tare da shi shine yake rufa min asiri, shine zaki buɗe min asiri naki tozarta ni ya sake ni?" "Izzatu, ni yake wa rashin kunya?" Hajiya ta faɗa tana nuna kanta. Ɗauke kai Izzatu ta ce, "Hajiya, tun haka bata faru ba na ce ki bani mukullin nan salin alin karatun yankan jaki. Kika ki. Kullum burin ki ke ki ga muna faɗa da mazajen mu. Kamata ya ai sai kin fi kowa farin ciki a ce muna zaune lafiya da su." Kuka Hajiya ta saka haddafi ya ce majina ta ce, "Izzatu, ni yake faɗa wannan bakar maganar? Bara Hamza ya dawo, wallahi in bai ɗauki mataki ba ni zan ɗauka. Shegiya mai kan kwakwa." Zama Izzatu ta a jikin ɗan dandamalin ƙofar sashin nata tana jiran ta ga ikon Allah. Duk abin nan da take ƙarfin hali ne, tana son mijinta. Tana fatan su ƙare rayuwarsu da shi har abada, ta zuba tagumi. Hajiya ma na zaune har kusan ƙarfe 10 na dare. Takaici ne ya kama Hajiya ta zaro wayar da ke jikinta ta fara cewa, "Lallai Hamza bai cika namiji ba, a ce har yanzu yana waje? A ce lalacin da matarsa ta samu daga gunsa ne tab, duk wani namiji mai hankali bayan la'asar ai ya dawo gida, wani kuma bayan magariba, a ce shi har ya kai ƙarfe 10, gaskiya Hamza ba shi da hali sam." Danna mai kira ta har ta gama ringin ba a ɗaga ba, tsaki ta ja ya fi cikin kwando. Tashi ta ganin ba shi da niyyar dawowa, ita ma ta gaji tana so ta yi sallah, don haka ta cillawa Izzatu mukullin ta fara tafiya. Ɗauka Izzatu ta yi ta fara sheƙewa da dariya ta buɗe ta shiga ɓangaren nata. China, Shanghai Fodun. Ya mai da hankalinsa gaba ɗaya kacokam kan kallon labaran CNN. Wayarsa ce ta yi ƙara alamar shigowar message, bai duba ba ya ci gaba da kallon labaran. Ara kira akai, a ƙa'ida baya amsa baƙuwar nomba, amma ganin kiran yana neman ya sa shi ciwon kai ya ɗaga ba tare da ya yi magana ba. Jiya ya ansa kinan nauyar ajiyar zuciya daga can ɓangaren. Cikin sassanyen murya ya ce, "Assalamu alaika. Asif, barka da wannan lokacin, na san baka gane mai magana ba ko? Nuriya ce." Zumbure ya tashi kamar wanda aka tsikara kafin ya ce wani abu, sai ta kashe wayar. Nambar wayar ya yi ta trying, amma not available.
Ji ya kamar ya jifa da wayar, zama yayi duk uban esin da ke aiki a ɗakin, amma tuni gumi ya jiƙa shi sharkaf. Tabbas akwai wani abu, duk sanda ya ji kiranta to akwai abin da ke faruwa. Amma bata sanar da shi ba. To wace ce ita, me take takama da shi ne? Tashi yayi ya ɗauko system ɗinsa ya shiga daddannawa. Operating notification ɗin Daily Trust ne ya gani yana yawo a saman system ɗinsa. Da ya so ya share, amma sai ya shiga. Gabansa ne ya faɗi da labaran da ya ci karo da shi kamar haka. Labarai da ɗumi-ɗuminsa, yanzu yanzun nan 'yan fashin daji suka shiga gidan Darakta Janaral na DSS AK Sardauna da ke Abuja suka sakar wa gidan alburushi. Amma an yi sa'a babu wanda ya mutu sai matarsa da ta ji rauni, yayin da suka yi awon gaba da masu tsaron gidan. Abin mamaki, rashin tsaron ƙasar nan har ya kai haka, a shiga gidan babban mutum a yi wannan ta'addancin. Yayin da wasu talakawan gari ke cewa ai gara a dinga ɗaukan mai kuɗi su ƙyale talakawa. Menene ra'ayinku game da wannan abin? Da sauri ya tashi, gumi ne ya wanke shi, wayarsa ya ɗauka, kiran Aisha yake yi amma ba a yi picking ba. Juya akalar kiran ya yi kacokam kan Akram, cikin sa'a ya same shi. Cikin girmamawa Akram ya gaishe shi, amsawa ya yi. Still muryarsa bata bayyana weakness ɗinsa ba, babu ta yanda za a yi mutum ya fahimci inda ya dosa. Sanin halinsa ba zai taɓa tambayarsa ba, ya rasa me yake damun ƙwaƙwalwar yayansa. Wani zubin kamar mai aljanu, don haka ya ce, "Yaya, ƙaddara ta faɗa wa Anta Aisha, 'yan kidnapping sun shigo gidan nan, ta samu ciwo a ƙafa sakamakon taka glass ɗin da ya fashe da ta yi. Yanzu haka tana International Hospital. Sannan sun ɗauki wasu daga cikin masu tsaron gidan nan. Fita ta kenan, na manta wani fayil a kamfani, zuwa dare zan yi aiki a kansa. Daman shi Faisal jiya ya koma gida. Sun tafi kuma da wayarta." Iska ya furzar mai zafi, sai da ya gama fitar da rai cewa yayan nasa ba zai yi magana ba sannan ya ce, "Insha Allahu zan yi bincike, zuwa gobe zan dawo. Ya su Umma?" Kashewar yayi ba tare da ya maida mai da amsa ba, message ne ya shigo wayarsa. Amma private number ce, kurawa rubutun idanuwa yayi. AK Sardauna uban wayo. Sai dai duk wayanka baka kai mu ba. Abin da kawai muke so shine ka sakar mana 'yan uwanmu da ke gurinka. Idan kuwa har kaki, za mu ƙarar da danginka gaba ɗaya. Sannan ka saka mana hannu a wannan takardar da muka turo maka. Mu dai buƙatar mu kawai duk abin da za mu yi kar ka sake ka sa wani daga cikin jami'an tsaron ka su kama 'yan uwanmu. Tunda mun maka tayin kuɗi ka ƙi amsa, sai mun ji ka. Ransa ne ya ɓaci, fuskarsa har ja take yi, lalle ma mutanen nan sun raina mai hankali. To umarni suke bashi ko kuma menene? Ganin maganar za ta sa mishi ciwon kai, kawai sai ya kawar da zancen. Washe gari, ƙarfe 9 jirgin su ya ɗaga zuwa Abuja, babu wanda ya faɗa wa zuwansa bayan Akram. A hankali yake sakowa daga matattakalar jirgin. Abin mamaki, kamar an sanarwa da 'yan jarida zuwansa. Gaba ɗaya sun cika cikin airport ɗin. Sanye yake cikin blue black ɗin suit. Ya saka baƙin glass wanda ya ƙawata farar fatarsa. Ya saka face mask. Bodyguard ne a bayansa, don haka su ne suke kare mai 'yan jaridar da ke son magana da shi. Buɗe mai motar aka yi, maza maza ya shiga. Motar kasa samun hanyar wucewa ta, don haka dole ya tsaya, duk saurinsa kuwa da yake yi. Da ƙyar motar ta samu hanya suka wuce da gudu kamar za su tashi sama. Motoci huɗu ne suke take mai baya, tashi ce fara a tsakiya. Kai tsaye asibitin da aka kwantar da ministan ilimi Aisha AK Sardauna suka yi fakin. Fakin suka yi a harabar asibitin, wani daga cikin bodyguard ɗinsa ne ya fito ya buɗe mai ƙofa. Zuro ƙafarsa ya cikin ƙasaita yake tafiya kamar wani mai tausayin ƙasa. Yayin da sauran security ɗin suka zagaye asibitin da bindigogi. Mutum ɗaya ne ake bashi wannan tsaron. Sauran kuma suna biye da bayansa har suka shiga cikin reception. Ashe akwai wasu 'yan jaridun da suke jiran sagon. Tasowa suka yi, wani a cikin 'yan jaridun ne ya ce, "Harkar tsaro ta lalace a ƙasar nan, da inda kuma kanku barazana 'yan fashin daji suke muku. Wani takaici ka ji da abin nan ya faru?" Wani kallo bodyguard ɗinsa ya wa wannan ɗan jaridan haɗi da ture shi suka shiga ciki. A bakin ƙofar ɗakin da aka kwantar da Aisha suka tsaya. Ɗaya daga cikinsu ne ya buɗe mai ƙofar ya shiga. Tana kwance ta rufe idanuwanta, jin ƙamshin mayataccen turarensa mai sanyaya kwanciyar hankali ga duk wanda ya shaƙe shi. Buɗe idanuwanta ta zuba mai, yayin da ya zuba hannuwansa a aljihunsa. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Mai," magana ce ta maƙale sakamakon wani zugi da ƙafarta take yi. Da sauri ya ƙara sagunta ya ce, "Sweet, ya jikin naki?" Rumtsa idanuwanta ta ce, "Ba sauƙi." Rufe mata baki da tafin hannunsa ya ce, "Ki daina faɗar haka, kamar ba musulma ba." Lafewa ta a jikinsa tana shaƙar daddaɗan ƙamshinsa ta ce, "Sun tafi da wayata, akwai kuɗi a account ɗina, kar su ɗaukar mini." Gyara mata kwanciyar yayi ya ce, "Kar ki damu, komai zai daidaita. Zan tsananta bincike, abin ya ban mamaki. Yanzu abin har ya fara matsowa kanmu kenan. Tun ana yi wa talakawa har sun fara waiwayowa kan manyan ƙasa." Limshe idanuwanta ta yi ba tare da ta ce komai ba, kwantar da ita ya ce, "Zan koma yanzu na sauka. Zuwa dare zan shigo, yanzu tare nake da security, babu daɗi in shanya su. Sannan kuma kin ga sun tsai da komai, sun hana shige da fice a asibitin." Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata.
Sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.